Ba da tabbacin kawar da matsalar yunwa tare da tabbatar da shugabanci na gari ga al'ummar Kano. Shugaba Bola Tinubu ya yi alƙawura ga matasan Najeriya. Za a jima ƙarin waɗansu bayanai dangane da bikin cikar Najeriya shekara 64 da samun yancin kai. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin gudanar da wani gwaji akan madatsun ruwa domin daƙile samun ambaliyar ruwa a nan gaba. A ƙetare, kotu ta yanke waɗansu mutane da suka aikata fyaɗe hukuncin ɗaurin rai da rai a can ƙasar Tanzania. To tare da fatan an wani cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana na Talata 28 ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da shugabanci na gari ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a cikin jawabinsa yayin karɓar fareti na ban girma da aka shirya a wani ɓangare na bikin cikar ƙasar nan shekara 64 samun yancin kai daga turawan mulkin mallaka, wanda aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Kofar Mata. Sanarwar da aka kakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ambato gwamna Abba Kabir Yusuf na cewa gwamnatin sashe take tsaf domin inganta rayuwar al'umma da samar da ci gaba da ake buƙata da kuma yaƙi da yunwa. Harkokin zaman lafiya sun ci gaba da kasancewa kamar yadda aka saba a cikin birnin Kano, kasancewar matasa sun kaucewa shiga zanga-zanga da aka tsara a sassan ƙasar nan a yau 1 ga watan Oktoba. Rashin yin zanga-zangar dai ya wato ba rasa nasaba da damuwa da aka nuna dangane da abubuwan rashin jin daɗi da suka faru yayin zanga-zangar da aka yi a cikin watan Oktobar bana. An baza jami'an tsaro a wurare daban-daban na cikin ƙwaryar birnin Kano domin tabbatar da abin doka da oda. Haka zalika dai al'amarin hakan yake a can jihar Ondo, inda al'amura suka ci gaba da wakana ba tare da ganin waɗansu alamu na zanga-zanga ba. Harkokin kasuwanci su ma sun ci gaba da kasancewa kamar yadda aka saba a can cikin birnin jihar ta Ondo. To a can ma birnin Umuahia na jihar Abia, mutane sun ƙauracewa masu zanga-zanga saɓanin yadda aka tsara gudanar da ita. Babu wani gangami dai ko tattaki da wata ƙungiya ta shirya a cikin birnin da sunan yin zanga-zanga, yayin da jama'a suka fita domin yin harkokinsu da suka saba ba tare da wani katsalandan ba. A nan kuwa, rundunar 'yan sanda ta birnin tarayya Abuja ta musanta rahotanni da ke bayyana cewar an farwa masu zanga-zanga da safiyar yau a kasuwar Utako da ke can birnin. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja Josephine Ade ta fitar ta bayyana cewa rahotanni da ke zagayawa a shafukan sada zumunta na nuna cewa jami'an 'yan sanda sun farwa wasu masu zanga-zanga ta hanyar harba musu hayaki mai sanya hawaye, ba kuma kanshin wanda ta bayyana cewa ba kanshin gaskiya a cikin rahotannin. Ta kara da cewar jami'an 'yan sanda na yin aiki ne da rahotannin sirri da suka samu kuma su kasance masu inganci, kuma ta tarwatsa waɗansu ɓata gari ne da ke ƙoƙarin yin amfani da zanga-zangar domin fasa shagunan jama'a. Idan ba a manta ba da waɗansu rahotanni sun bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun farwa masu zanga-zangar da suka fito yau a can birnin na Abuja domin nuna damuwarsu dangane da rashin shugabanci na gari da kuma tsadar rayuwa da ta'addabi Najeriya. A nan kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi kira ga shugabanni da sauran 'yan ƙasa da su yi tabbatar da ganin cewa da su yi tunani akan abin da ke tunkarar ƙasar nan a halin yanzu. Obi ya gargaɗin cewar Najeriya na buƙatar kuɓutar da ita daga halin da ta samu kanta, musamman ma la'akari da irin ƙalubalen tattalin arzikin ƙasa da ma zamantakewa har ma da taɓarɓarewar tsaro. Ya kuma yi wannan kira ne ta cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin X a wani ɓangare na bikin cikar Najeriya shekara 64 da samun yancin kai daga turawan mulkin mallaka, yayin da yake bayani akan irin muhimmanci na wannan rana da kuma muhimmancin samun yancin kai. Ya bayyana cewar bikin ranar ta bana ya kamata ya kasance ne an yi shi duba da irin ƙalubale da ake fuskanta a ƙasar nan, musamman mata ɓangaren tabbatar da shugabanci ga al'umma.
To har yanzu dai a kan albarkacin zagayowar ranar samun yancin kan Najeriya, shugaban masu rinjaye na zoren majalisar dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, ya yi kira ga shugabannin ƙasar nan da su gaggauta magance manyan matsaloli da ke kawo tarnaƙi ga ɓangaren samun haɗin kai ga ƙasa da kuma ci gaban zaman lafiya. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaransa ya fitar, Bamidele ya bayyana muhimmancin da ke akwai na samun haɗin kai wajen magance ƙalubalen tattalin arziki da kuma na siyasa da ke cutar da ƙasar nan. Bamidele ya bayyana cewa duk da cikar Najeriya shekara 64 da samun yancin kai da ma shika shekara 110 da kafuwarta, har yanzu tana ci gaba da fuskantar ƙalubale a tarihinta, wanda kuma ya bayyana cewa ƙalubalen sun kasance a ɓangarori daban-daban. Daga nan sai ya buƙaci shugabanni da su mayar da hankulansu wajen samar da haɗin kai maimakon samun rabuwar kawuna saboda ƙabilanci da siyasa da kuma addini. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa za a shirya wani taro na kwanaki 30 ga matasan ƙasar nan domin tattaunawa kan hanyoyin da za a bi don magance ƙalubale da ke adabar Najeriya. Bola Tinubu ya bayyana haka ne a cikin jawabin da ya gabatar ga 'yan ƙasa albarkacin cikar Najeriya shekara 64 da samun yancin kai daga turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a fitar da tsare-tsare yadda za a gudanar da taron na matasa a Najeriya. Ya kuma bayyana cewa taron zai ƙara haɗin kai tsakanin matasan ƙasar nan, inda za su haɗu a wuri guda domin tattaunawa kan yadda za a magance ƙalubale da ya shafi ɓangaren ilimi da samar da ayyukan yi da inganta tsaro har ma da harkokin zamantakewa. A can jihar Oyo kuwa, gwamna Seyi Makinde ya tsawaita shirin nan na tallafin sufuri da ƙarin watanni 6 kenan nan gaba, yayin da gwamnan yake jawabi a bikin murnar cikar Najeriya shekara 64 da samun yancin kai a yau, ya bayyana cewa matakin ya zo ne daidai da shirin nan na farfado da tattalin arziki ga 'yan jihar. Ya bayyana cewa tallafin a yanzu zai haɗar da na manyan motoci da ke safarar kayayyaki na amfanin gona a can jihar ta Oyo. Tallafin dai za kuma aiwatar da shi ne ta hanyar waɗansu 'yan kasuwa da kuma ƙungiyoyin manoma. Yayin da yake nasa jawabin dai, Makin da ya bayyana cewa yanzu haka ba lokaci ba ne na bayyana abin da yake rarraba kawunan mutane. Maimakon hakan ya buƙaci al'ummar jihar da su baiwa abin da ya fi muhimmanci, wato shine haɗin kai, don tabbatar da ganin an samu ci gaban da ake fata a Najeriya. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara kuwa ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci cin fuska ko ɓata suna daga wani mutum ko kuma wata ƙungiya ba, inda ya bayyana cewa babu abin da ya mayar da hankali a yanzu sai gudanar da shugabanci na gari da kuma yadda za a haɓaka ci gaba mai zuwa matakai daban-daban a faɗin jihar ta Rivers. Fubara ya bayyana hakan ne a yau ɗin nan yayin da yake duba fareti na ban girma a ranar tunawa da samun yancin kan Najeriya shekara 64 da ta gabata, wanda aka gudanar a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Fatakwal. Wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Nassan Chukudi ya fitar ta bayyana cewa gwamnan ya bayyana jin daɗin sa kan irin manufofi na tattalin arzikin ƙasa da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta bijiro da su, waɗanda suka haɗar da manufar magancewa da kuma tabbatar da ganin an kawar da matsaloli da suka dabaibaye ci gaban ƙasar nan. Kazalika ya kira da a samu haɗin kai tsakanin 'yan Najeriya da kuma gwamnatin tarayya don magance matsalolin da suka shafi siyasa da tattalin arziki, ciki kuwa har da matsalar cin hanci da rashawa da kuma matsalar tsaro. Rundunar 'yan sanda a jihar ta Rivers kuwa ta yi watsi da rahotanni da ke bayyana cewa jami'an tsaro sun rufe ofishin hukumar zaɓe reshen jihar ta Rivers domin dakatar da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar mai zuwa. Rundunar ta bayyana cewa rahotannin ba gaskiya ba ne, inda ta ƙara da cewa jami'an tsaron sun je ne domin su tabbatar da doka da oda a ofishin hukumar zaɓen. Jita-jitar dai ta zo ne a daidai lokacin da jami'an 'yan sanda suka tarwatsa matasa da suka taru domin fara gudanar da zanga-zanga da aka shirya yi a jihar ta Rivers, inda kuma waɗansu jami'an rundunar 'yan sanda suke ɗaukar wato ɗauke da makamai suka rufe ofishin hukumar da ke birnin Fatakwal. Sai dai wani martani da rundunar ta mayar ta yi watsi da rahotanni da ke bayyana cewa jami'anta sun je ofishin hukumar ne a bisa umarnin kwamishinan 'yan sanda na jihar Olatunji Disu domin hana samun karyewar doka da oda. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuwa Malam Nasir El Rufa'i ya jaddada cewar bai saci ko sisin kwabo daga asusun gwamnatin jihar ta Kaduna ba lokacin da ya mulke ta.
Ya bayyana cewa yana mai da ƙwarin gwiwar zai iya rantsuwa da Alkur'ani dangane da kalaman nasa. A cewar Nasir El-Rufai dai ya shiga harkokin siyasa ne domin hidimtawa al'umma, ya kuma bayyana cewa bai mayar da hankalinsa akan al'amuran da suka shafi asusun jihar ba. Da yake jawabi a safiyar yau ta cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a wani gidan rediyo a jihar Kaduna, Nasir El-Rufai ya jaddada cewar ya wadatu da komai da yake buƙata kafin zuwan sa mulkin jihar ta Kaduna. Ya kuma kara da cewa a shirye yake da ya rantsuwa da Alkur'ani muddin da mahukuntan jihar da suka gabata da kuma na yanzu suka aminta da yin hakan, tare da cewar salo wato salo ɗaya suke da shi don tafiyar da al'amuran mulki. A wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Benue ta tabbatar da cewa mutane 11 ne suka mutu yayin da guda shida suke cikin mawuyacin hali biyo bayan barkewar cutar amai da gudawa. Kwamishinan lafiya a jihar da Dr. Umar Otose, wanda ya tabbatar da al'amarin, bai bayyana adadin mutanen da suka mutu ba kawo yanzu. Ya kuma kara da cewa ma'aikatar hukumar lafiya wato ma'aikatan lafiya a jihar suna kan al'amarin domin tabbatar da ganin kuma ya daidaita. Sai dai kuma a yayin ganawa da manema labarai a birnin Makurdi, tsohon sakataren hukumar mai suna Ado, wato tsohon sakataren hukumar kenan a jihar Benue, Dr. Papad Oporo, ya bayyana cewa mutane 11 da aka tabbatar da mutuwarsu yayin da sauran guda shida ke cikin mawuyacin hali a jihar. Wani masani a fannin kiwon lafiya ko Abubakar Mijin Yawa ya bayyana waɗansu hanyoyi da za a bi domin kakkaɓe harkokin shaye-shaye, musamman ma a matakin unguwanni. Da yake jawabi dai a wani taron ƙarawa juna sani na wuni guda da aka gabatar yau, wanda mambobin ƙungiyar likitoci na Dawanau suka shiri na unguwar da na garin Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano da kuma ƙungiyar likitoci musulmi suka shirya, Mijin Yawa ya bayyana cewar hanya ta farko ita da za a bi ita ce tabbatar da tsarin aure kamar yadda addini ya tanada. Mijin Yawa dai, wanda jami'i ne a ma'aikatar kula da jinya ta asibitin Malam Aminu, wato a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya bayyana cewa ya zama wajibi iyaye su kauda wato su kula da harkokin da ya rataya a wuyansu, wanda suka hada da koyarwa da kuma tabbatar da ganin an samar da kyawawan halaye a matakai daban-daban. A nasa jawabin dai, kwamandan hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano, Sadiq Abubakar Idris, ya bayyana cewa hukumar ba iya hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi take yi ba, tana ƙoƙari domin ta ga wato tana ƙoƙari wajen ganin ta wayar da kan jama'a akan illolin ƙwayoyi da kuma sauran al'amura da suka shafi yadda za a tsabtace al'umma unguwanni. Wata kotun shari'ar musulunci da ke Fage a jihar Kano kuwa ta tura wani matashi, Murtala Sa'idu Tudun Murtala, zuwa zaman shekara 2 a gidan gyaran hali a bisa yunkurin baiwa mara lafiya ƙwaya a asibiti. Al'amarin ya faru ne yayin da ya kai ziyara asibitin a karamar hukumar Fagge, yayin da Murtalan ya shiga da ƙwaya inda ya yi yunkurin baiwa mara lafiya a cikin asibitin. Jami'an 'yan sanda sun gurfanar da Murtala ne tare da tuhumarsa da aikata laifi. Yayin zaman kotun, lauya mai gabatar da kara, Barista Zaharaddin Mustapha, ya karanta masa tuhumar da ake masa, kana kuma ya musanta. Da yake yanke hukunci dai akan tuhumar, mai shari'a Kadi Umar Lawal Abubakar ya yanke wa Murtala hukuncin zaman shekara guda tare kuma da zaɓin tara naira 40,000 da kuma bulala 30. Bugu da ƙari kuma wato ƙari kuma akwai shekara guda ba tare da zaɓin tara ba da bulala 20 da za a yi wa matashin. Kwamishinan 'yan sanda a can jihar Yobe kuwa mai suna Garba Ahmad ya ba da umarni nan take domin a fara bincike a bisa laifin da ake zargin wani ɗan sanda Muhammad Bulama ya aikata, wanda kuma jami'in rundunar ne na kwantar da tarzoma a shiya ta 41 da ke birnin Damaturu. A cewar jaridar Punch dai da ake wallafawa a yanar gizo, ta cikin taron manema labarai da aka gabatar a yau, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Yobe, DSP Dungus Abdulkarim, ya bayyana cewar bayanai sun nuna cewa ranar 29 ga watan Satumba na wannan shekara, dan sandan Bulama mai shekara 38 ya yi takaddama da wani mai suna Abdulmalik Dauda, wanda aka fi sani da Baksha, Mai shekara 39 a yankin Zango. Takaddamar dai tasu ta kai ga fada yayin da aka zargi Bulaman da sokawa Dauda wuƙa a ƙirjinsa, inda ya ci gaba da dukansa har sai da ya ji masa raunuka. Dongos dai ya kuma ƙara da cewa Bulaman an kama shi a shiyar shalkwatar 'yan sandan da ke yankin, inda kuma aka ƙaddamar da bincike dangane da al'amarin. Hukumar shirya jarabawar, wato jarabawa ta NECO kenan, ta bayyana cewa ɗalibai da za su rubuta jarabawar daga yanzu za su riƙa biyan ₦50,000 a matsayin kuɗin sake fito musu da takardarsu ta jarabawar ta asali. Shugaban hukumar ta NECO dai mai suna Dantani Wushishi shi ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a birnin Minna da ke jihar Neja. Ya kuma ƙara da cewa za a amince da buƙatar da ake da ita na shigarwa na sake fitar da takardun sakamakon jarabawar ne kawai bayan shekara guda da karɓar takardun jarabawar na asali. Bayan wannan lokaci kuma hukumar ba za ta amince da irin wannan buƙata ba. Bugu da ƙari, ne ko ta sanya wa'adin wata guda ga ɗalibai da suka gabatar da buƙatar yin gyara a sakamakon jarabawar tasu. Harashin labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To za a iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To yanzu labaran za su tsallaka ƙetare, inda wata kotu a babban birnin ƙasar Tanzania ta yanke waɗansu mutane huɗu hukuncin ɗaurin rai da rai akan yi wa wata yarinya 'yar shekara da shekarunta ba su kai 18 ba fyaɗe a wani al'amari da ya haifar da ɓacin rai a faɗin ƙasar. A cikin waɗanda aka yi wa hukuncin dai akwai Clinton Damas, jami'in soji na ƙasar Tanzania, da kuma wani mai suna Payot Mushet wanda ya kasa, da kuma sauran mutane guda biyu da suka haɗar da Nixon Jackson da Amin Lema. Da baya ga hukuncin ɗaure rai da rai dai, an umarci mazan guda huɗu da suka aikata laifin da su biya dala 370 a kowannensu ga yarinyar da aka aikata mata cin zarafin. Mutum na biyar dai da ake zargi, wato wata babbar jami'ar rundunar 'yan sanda ce da ake zargi da umartar su da masu aikata cin zarafin, za kuma a mata hukunci daban a watan Oktoba da muke ciki. A wani labarin kuwa, tsohon firaministan ƙasar Dutch kenan, wato tsohon firaministan ƙasar Dutch Mark Rutte a yanzu haka dai shine babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO bayan da aka gudanar da bikin miƙa mulki a shalkutar ƙungiyar da ke Brussels a yau. Rutte dai ya miƙa godiyarsa ga ƙungiyar ta NATO a bisa amincewa da shi a kan wannan matsayi na shugabancin ƙungiyar, wanda kuma ya maye gurbin tsohon shugaban ƙungiyar Jens Stoltenberg, wanda ya kasance ya jima yana jagorantar ƙungiyar ta NATO.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta biya sama da bashin naira triliyan 30. Tinubu ya bayyana hakan ne a yau yayin da yake yi wa 'yan ƙasa jawabi domin cikar shekara Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai. Basussukan dai su ne bashin da babban bankin ƙasa ya ci domin samar da basussuka da za su cike gibi da ake da shi a kasafin kuɗi. Yayin da yake gabatar da jawabin, Tinubu ya kuma bayyana cewa ana samun raguwa na bashin da kaso 29, inda kuma ma'ajiyar Najeriya ta ƙetare aka tabbatar da cewar bunƙasar ta ta karu da dala biliyan 37, duk da cewar ya yi gadon sama da dala biliyan 33 a ma'ajiyar Najeriya ta ƙetare watanni 16 da suka gabata.
Ga labaran.